Su ne addini na Christianity, wanda akwai Najashi, wanda mun san Najashi shine shugaban Kirista na duniya, ya kuma musulunta, musuluncin shi ya yi kyau ko? Sai dai ya kasance inda yake bai iya yi sallah, idan ya yi sallah aka gane musulmi ne za a kashe shi. Sa'annan idan ya ce to bari in sulale in gudu, in ya sulale ya gudu tare da sahabban Annabi, ina za su je? Daji ko ina? Sahabban nan koro su aka yi daga garin Makka, suka dawo suka laɓe cikin garin shi. Don haka dole ya tsaya ya ci gaba da ba su kariya. A haka ne malamai suka ce babu shakka wannan mutumin mutumin kirki ne, ɗan aljanna ne. Daga cikin Nasara akwai Tamim bin Aus Addari, wanda ana yawaita ba da labaran ƙarya gare shi ko? Tamimu Dari, wanda mutum ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkata da yin musulunci, kuma yana da wata ƙissa, ƙissa mai tsawo mai ban mamaki. Yana da ƙissa mai ban mamaki. Ya fito ne daga ɓangaren Falasɗin a cikin ƙasar Sham. Ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne tare da mutum 10 daga cikin ƙabilar shi, shekara ta 9 bayan hijira, bi ma'ana shekara 1 ya samu tare da Annabi. Ya yi ma Annabi mubaya'a ya musulunta, har ya baiwa Annabi wani labari mai ban mamaki mai cike da ban al'ajabi. Labari ne da Imamu Muslim ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 7243 da 7244 da 7245 da 7246. Yana a Sunanu Abi Dawud, hadisi na 4325 da 4326. Tirmizi 2253 a Aljami, Ibn Majah hadisi na 474. Hadisi ne na Fatimatu bin Qais, wanda ta ba da labari cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an yi kiran sallah, aka taru a masallaci aka yi sallah. Ta ce falamma qada salatahu, lokacin da manzon Allah ya gama sallar shi, jalasa alal minbari, sai ya zauna akan mimbari, wa huwa yadhaku, alhalin kasancewar yana dariya haka, yana girgiza kai haka, ga alama akwai labari kenan. Faqala, ya ce liyalzim kullu insanin musallahu, kowane mutum ya lazimci inda ya sallah, kada wanda ya tashi. Sun maƙala, sa'an nan ya ce, a tadaruna lima jama'atukum, shin ko kun san dalilin da yasa na tara ku na ce kada wanda ya tashi? Ƙalu, suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafi sani. Ƙala ya ce to inni wallahi ma jama'atukum li ragabati wala rahabatin, ya ce ban tara ku don wani kwaɗayi ko wani abin tsoro ba, walakin sai dai na tara ku ne li'anna Tamiman addariya kana rajulan nasraniyan, ya ce na tara ku ne domin kasancewar wannan mutumin Tamim Addari, kamar yadda kuka sani, ya zamo mutum wanda yake Kirista nasraniyan. Faja'a, ya zo mini, fa baya'a, yayi mubaya'a, wa aslama, ya musulunta, wa haddasani hadisan, ya bani wani labari, wa faqal lazi kuntu uhaddisukum, ya wanda ya dace da abin da na zamo ina baku labari, anil masihi Dajjal, game da masihi ad-Dajjal. Don haka sahabbai sai kowa ya kashe kunne yana saurari. Annabi ya ce ban tara kunan ba face don wani labari da Tamimu Dari ya bani. Wani labari ne? Annabi ya ce haddasa ni, lalle Tamimu Addari ya bani labari cewa annahu rakibal bahara fi safinatin bahariya, sun shiga cikin jirgin ruwa, sun shiga cikin teku suna tafiya, ma'a 30 rajulan, tare da mutum 30, min Lakamin wa Juzamin, daga ƙabilar Lakam da kuma ƙabilar Juzam, waɗanda suke zaune a ainihin Palestine. Ya ce sai ainihin igiyoyin ruwa suka yi wasa da su, fala iba bihumul mawju shaharan fil bahari, igiyoyin ruwa suka ja su, su jefa su can, su jefa suna har tsawon wata ɗaya, wanda a taƙaice saboda lokaci suka tuƙe zuwa ga wata jazira, island, Wani tsibiri can tsakiyar ruwa, wanda waɗannan ruwan su ne Mediterranean Sea, wanda cikin waɗannan ruwan ne bakin gaɓar su ne adda magangamar ruwan nan guda biyu, marajal baharain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Wannan mu'jiza ta Alƙur'ani, ruwa ga masu gishiri ga masu daɗi su haɗe guri ɗaya amma ba su motsi ba. Idan ka yi nuta can ƙasa ka ɗibo na gishiri, idan ka taso sama kuma ka ɗibo ruwa masu daɗi. Haka na kamar Dead Sea da na baku labari, teku ne wanda babu koda ƙwaya halitta ɗaya a ciki, ba a taɓa ganin koda kifi a cikin shi ba, wanda ya sha ruwan shi zai mutu. Babu kwaɗo, babu kifi, babu wata halitta wadda take rayuwa a ciki. Sa'an nan gashi da ruwa babbaƙo, sai dai kusa gare shi kuma akwai iska mai matuƙar daɗi. Wuri ne mai matuƙar sha'awa wanda yanzu haka ma akwai gidaje da hotel-hotel da aka gina nan, waɗanda ake ta ainihin zuwa ana buɗe ido ana shan iska. To waɗannan ruwan kuma suna da alaƙa da ruwan da suka yi Habasha na gulbin Maliya da ake kira Red Sea. Abin da ya linkin nasu ya haɗa su ana kiran shi Suez Canal, wanda ya ratsa ne a ainihin ɓangaren Egypt. Su waɗannan ruwan a cikinsu ne suke tafi, jirgi ya yi wasa da su, sai ga su ya jefa su a cikin wani tsibiri, wanda yanzu haka akwai tsibirra ɗaiɗaiɗai sama ga tsibiri 30 wanda yake cikin waɗannan ruwan. To a ɗaya daga cikin tsibirun nan ne suka ga abin da suke gani. Yace suka iso bakin wannan tsibirin haisu ta garubu shamsu, lokacin da rana take faɗuwa. Yace suka zauna kusa ga ainihin wannan jirgin nasu, fadakalul jazira, suka shiga cikin wannan ainihin abin nan, wannan tsibirin. Falaqiyahum shay'un ahlabun kasiru sha'ar, sai ku ga wani abu, wata halitta ta haɗe da su, mai yawan gashin gira, sa'an nan mai yawan gashin kai, wadda ba ka iya gane gaban kai bisa ga baya. Idan ka duba sai ka zagayo shi, baka sai ina ne gaba, baka sai ina ne bayan kai ba. Halitta ce mai matuƙar ban tsoro. Suka dubi wannan halittar mai yawan gashi, ko ina jikinta gashi ne, ga ta da ban tsoro, gashi tsakiyar teku cikin wani irin tsibiri, cikin hakukuwa da itace, inda ba su taɓa zaton cewa suna iya zuwa wannan gurin ba. To ashe Allah ya kawo su ne domin wani dalili. Sai suka yi ta maza, faƙalu, suka ce, wai laka ma anta, kai can ka kai wancan abin, kai wane ne? Suka yi ta maza. Ƙala ya ce, ana jassasa, ni ne jassasa. Ƙalu suka ce, wamal jassasa, to menene kuma jassasa? To ashe ba ko namiji ba ne. Ƙala sai ta ce, ayyuhal qaum, ya ku wa'annan mutanen, in talaqu ila hadha rajul fi dare, ku je zuwa ga wancan mutumin da yake cikin wancan ɗakin da kuke tsinka na ibada. Ba labarin jasasa ya kamata ku tsaya ɓata lokacin ku akan shi ba, akwai abin da ya fi shi muhimmanci. Ku je can cikin wancan ɗakin na ibada, akwai wani mutum yana jiran ku. Fa innahu ila khabarikum ashwaq, domin ku ya fi kwaɗayi ga labarin ku bisa ga komai. Bayanan da yake so ya nema gare ku sun dame shi, ya fi kwaɗayensu bisa ga komai na duniyan nan. Ya ce to lokacin da ya faɗa muna haka, ya ce sai muka shiga cikin tsoro. Anya ko ba shaɗaniya ba ce, ba matar Iblis ba ce? Suna mamaki. Ya ce dai to amma sai muka tafi. Fada kallar daira, muka shiga ɗakin ibadar. Fa iza fihi a azamu insani ra'ainahu qaddu, sai gashi a ciki mun ga wani mutum mafi girman mutanen da muka taɓa gani da ɗai. Muka dube shi haka, gashi an ɗaɗɗaure shi a cikin sarƙa, an game ƙafafuwan shi, an ɗarme zuwa ga wuyan shi. Faƙulna wailaka ma anta, muka ce kai can ka kai wane ne? Sai ce ku dai fara bani labari, ku su wane ne? Suka ce ka dai fara faɗa mana kai wane ne? Ya ce ko ni ku faɗa mini. Suka ce to shikenan, za mu baka labari. Suka ce mu mutane ne daga ƙasar Sham, a wata ruwaya kuma daga Larabawa, sai kasance Larabawan ƙasar Sham waɗanda har yanzu akwai su, su ne Larabawan Palestine.
Muka shigo cikin jirgin ruwa, sai gashi kuma ƙadara ta ɗauke mu dai a taƙaice har ga mu mun faɗo a nan. Da muka faɗo sai muka ga wata mata wadda gaban kanta da bayan kanta baka iya bambanta su. Gashi ne ko ina, baka san gaba baka san baya ba. Ta ce mana sunanta Jassasa. Ta ce mu shigo nan, kana da buƙata zuwa ga tambayar mu. Ya ce lalle ko ina da buƙata. Ya ce to ina da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, ina son ku bani labari an nakhalin, game da wani dabino. Wani dabino? Nakhali Baisan, dabinon da ake kira dabinon Baisan. Faƙulna ayyi shay'in, an ayyi shay'in, an ayyi sha'aniha. Suka ce to game da wani sha'ani na wannan dabinon ne kake son ka samu labari? Ƙala ya ce as'alukum an nakhaliha, ina tambaya ku game da ɗiyan dabinon. Hal yasmaru, ya zamo yana yin ɗiya yanzu ko ya bar ɗiya? Ƙulna, mun ka ce eh, yana yin ɗiya. Ƙala ya ce to amma innahu yushiku Allah yusmiru, ya ce ya kusa ya bar ɗiya. Dabinon mai Baisan shine dabinon ƙasar Jordan. An gane? Baisan wuri ne a cikin Jordan, wanda yana cikin alamomin bayyanar Dajjal idan dabinon Baisan ya bari yin ɗiya. Wanda a yau dabinon Baisan sai dai labari, sai dai a ba mutane labari cewa an yi dabino a wannan gurin ƙasar Jordan, amma ba shi ba labari shi. Duka da itacen dabinan sun bushe sun mace. In ma kaga icen dabino gurin bai da. Shi na ya ce dabinon na ‘ya'ya, idan yana ‘ya'ya lokacin hituwar Dajjal bai yi ba, to yana ‘ya'ya, sai ce to ya kusa ya bari yin ‘ya'ya. Ya ce to ku bani labari an buhairati ɗabariya, game da wannan gulbin nan, ɗan tekun nan na ɗabariya, wanda suke kira Tiberias, wanda yake a ƙasar Sham. Suka ce an ayi sha'ani ha, game da wani sha'anin wannan wurin kake son ka samu labari? Ƙala ya ce hal fiha ma'un, akwai ruwa ciki? Ƙalu, suka ce hiya kasiratul ma'i, lalle ku wannan teku yana nan tumbul da ruwa. Ƙala ya ce to inna ma a hayu shiku an ya zahaba, ruwan ya kusa ya tafi. Da ruwan ya ɗauke, Dajjal zai bayyana. Wanda Al Jazeera ce, CNN ne, BBC ne, gidajen talabijin labarai suke ta yi, gulbin na nan ta kafewa. Falasɗinawa su ya kamata su yi amfani da shi, amma sai ya kasance mutanen Isra'ila sun ja ruwa gare shi. Yanzu ma suna na haka suna batun su ja ruwan su je su yi noma ga ƙasa wadda take ta hamada, su rayar da ita ta koma koriya. Wanda aka tabbatar da idan suka yi wannan aikin gulbin zai kafe. Idan ko ya kafe, to lokaci fitowar Dajjal ya yi. Ana a haka sai ce to tambaya ta gaba. Ya ce ku bani labari, akhbiruni annabiyyil ummiyin ma fa'ala, game da annabin nan wanda aka aiko cikin mutanen nan da ba su iya rubutu ba, su iya karatu ba. Ƙalu, suka ce kad kharaja min Makkata, ya fito daga garin Makka, wa nazala bi Yasrib, yanzu ya zauna a garin Yasrib, garin Madina. Ƙala, sai ce to a qatalahu arabu, Laraba sun yaƙi da shi? Qulna na'am, muka ce eh, sun yaƙi da shi. Ƙala ya ce to kaifa sana'a bihim, yayi aikata da su? Shi na suka ce sai muka bashi labari cewa ya samu nasara ga waɗanda suke kusa gare shi na Larabawa, qad zahara ala man yalihi min al-arab wa ata'uhu, har ma su yi mishi da'a. Qala lahum, sai ya ce musu to qad kana zaka, to tunda haka har ta kasance, qad kana zaka, haka ta kasance. Kulna na'am, muka ce eh, ta kasance haka. Yace to lalle wannan shi an mafi alkhairi gare su su yi mishi da'a. Yace to amma dai daga ƙarshe yanzu wa inni mukhbirukum anni, zan ba ku labarin kaina. Yace to inni ana almasih, ni ne masihu Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar, sharrul ga'ibi yuntazar. Yace wa inni yushiku, ya kusa an yu'azzina li fil khuruj, a bani izini in fito. Idan ko na fito fa asiru fil ardi, in yi tafiya a cikin ƙasa, fala ada'u qaryatan, ban barin wata alƙarya, illa habattuha, face sai na anifin taka ta, sai na shige ta.
Fi 40 lailatan, cikin kwanaki 40, gaira Makkata wa Taiba, banda garin Makka da kuma garin Madina. Fahuma muharramatani alayya, domin an haramta min shigar su, kiltahu masu biyu ɗin ga baki ɗaya. Kullama aratu an adkhula wahidatan, a duk lokacin da ni ƙoƙari na yi yunƙurin in shiga ɗaya daga cikin su, au ihdahuma, ko in shiga cikin ɗaya daga cikin su, so istaqbala ne malakun biyadihi sayfun sulta, ya ce sai wani mala'iki ya gabato ne, ya fuskanto ne, riƙe da takobi zararre, ya suddu ni anha, yana ainihin kange ni ga shigarta. Wa inna ala kulli naqabin minha malakun yahrisunaha. Garin Makka da garin Madina, ga kowane angul nasu akwai mala'iku da suke tsaron su. Yace nan kaɗai ne ban samun shiga. To wannan hadisin hadisi ne da manzon Allah ya ruwaito. Ana ruwaya ga manzon Allah ko? To manzon Allah ya ruwaito shi ne daga Tamim bin Aus Addari, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi, wanda mutanen Rafida da wasu daga cikinsu suke cewa ma babu shi, ƙarya ne. Malaman musulunci suka ce wallahi ƙaryanku, Tamim bin Aus Addari sahabin Annabi ne, har ma mun yi ruwayar hadisai ga hannun shi. Yana da hadisan da aka karɓo ga hannun shi hadisi 18. Malamai sun tabbatar da banasare ne, bi ma'ana Kirista ne ya musulunta. Tabbatar da haka yana littafin Usdul Gaba na Ibn al-Asir, juz'in farko, shafi na 256, da littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin Al-Asqalani, juz'in farko, shafi na 191, da littafin As-Siqat, juz'i na 3, shafi na 39, da Siyaru A'lamin Nubala, juz'i na 4, shafi na 74, a wani bugun juz'i na 4, juz'i na 2, shafi na 442. Malamai sun tabbatar da cewa lalle Tamim Kirista ne ya musulunta ga hannun Annabi. To ba shi kaɗai ba ne, akwai mutane da dama waɗanda ba Laraba ba kuma sun yi musulunci, musuluncinsu ya yi kyau, irin su Wahashi ibn Harbin, irin su Zaidu bin Harisa, wanda cikin sahabbai sunan shi kaɗai ne sunan shi ya cizgo a cikin Alkur'ani, irin su Bilal mu'azzinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To bisa ga wannan, Allah maɗaukakin sarki ya ce ashe ba cikin Larabawa ɗaya ake samun mutanen kirki ba. Allazina atainahumul kitab, su ma Ahlul kitabi waɗanda muka baiwa littafi, yatlunahu, suna karatun littafin, haqqa tilawatihi, biya karatu na gaskiya, cikakken karatu. Ƙila ma'anahu yattabi'unahu haqqa ittiba'ihi, suna biyar shi cikakkiyar biya. To ula'ika yu'minuna bihi, waɗannan su ne muminai na gaskiya, su ne suke imani da Allah, su ne kuma suke imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne suka yi imani da littafin da aka saukan musu. Wanda ke karatun littafin Attaura, amma karatu na cancanjawa, a canza wannan gurin inda bai yi daɗi ba, a cire siffar Annabi, to ba su yi imani da Attaura ba. Haka ma masu karatun Injila wadda aka hurhurar, ba Injila ce suke karatu ba. Wa man yakfur bihi, kuma duk wanda yake kafircewa da shi, fa ulaika humul khasirun, su ne masu hasara. Don haka cikin Ahlul kitabi ma ba za a yi jam'i ga baki ɗaya ba, dole a cire. Akwai waɗanda suke mumine ne da gaskiya, sun yi imani da gaskiya, kuma imaninsu ya tabbatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa mumine ne. To muna kan wannan ayar wadda ke bayanin cikin Ahlul kitabi akwai muminai. To kuma sai gashi Allah ya kawo mana wani daga cikin Ahlul kitabi ya zo yana so ya musulunta. Wani bawan Allah ne daga cikin Ahlul kitabi wanda Kirista ne ko ya zo ya musulunta. Sai ka matso kusa kenan. Matso nan kusa. To menene sunanka?
Musa.
O, sunanka Musa daman?
Ah, Michael.
O, Michael. So sunan shi Michael. To menene sunanka?
Michael.
To, ka sa abin da ake kira musulunci, Michael?
Oh.
Musulunci shine Ka tabbata babu macancancin bauta face Allah. Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Sannan Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ka tabbatar da haka?
Awo.
To, idan ka tabbatar da haka, sai ka faɗi abin da na faɗi: ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Wa ashhadu anna rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadan
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
rasulullah. To, daga yanzu Michael ka zama musulmi. To, abu na ƙarshe, na ji ka ce Musa, koko sunan Musa ɗin shine sunan da ka fi so?
Awo.
To, idan dai sunan Musa shine ka fi so, to daga yanzu sunanka Musa ba Michael ba. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi musuluncin kai, karɓi namu, ya gafarta mana kurakuranmu. Masha Allah. To, da yake ana gwada mini lokaci, a nan insha Allah ta'ala za mu kammala tafsirinmu na yau. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.